Zan fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Nura ya kasance mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai kyakkyawar alaƙa da al'umma. Kuma kusan wannan na daga cikin abin da ni nake kira ga 'yan uwana da kuma al'umma gaba ɗaya a yi koyi da wannan ɗabi'u da halaye, saboda ko da wajen wannan taron in ka ga tarin al'ummar da suka haɗa a gurin nan, zaka san cewa akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin shi da kuma mutane. Allah ya ji kansa, Allah mai rahama, Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare shi.
Dai yanda muka haɗu da shi zuwa lokacin da muka rabu da shi, gaskiya bai canza ba. Ma'ana bai canza ba, shi dai Nura dai ba za ka ce ga abokin rigimarsa ba. Kuma Nura mutum ne wanda duk lokacin da ka tashi yin wasu abubuwa kake tunanin baka da ƙarfin jarin da za ka yi abu, to in Allah sa da mutum ne mai ƙoƙarin bi da kai hanyoyin da za ka yi wannan abu cikin sauƙi. Babu shakka a yanzu a cikin masana'antar nan kamar Nura Sharu mu cewa za mu ɗauko wani waye ya koyi da halinsa, gaskiya babu.
Ban da abin da zan iya cewa akan Sharu sai dai in ce Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Mutum ne mai kirki, mutum ne mai ƙwazo. Na tuna lokacin da muka taɓa yin wani fim da shi ya yi directing, aka ɗauki mu aka kai mu can hanyar Jigawa, inda muka yi wajen sati da ni da Ahmed S Nuhu da Adam A Zango. Ina jin muka kusan sati muna aikin nan. In ana maganar daraktoci da suka iya aiki da suke bada abin da ake so, is one of them. Kuma duk da muna complain muna waye, ba za ka taba ganin fushi a tare da shi ba. Mun yi duk abin da za mu yi da mu ga cewa ya ɓata rai, mun yi faɗa, mun gudu, da ba ma so mu yi aikin. A zahirin gaske ba mu niyyar yin aikin ba, amma the more muke ɓata mai rai, the more yake faranta mana. A haka da muka zo na muka gama wannan aiki, ban taba mantawa ma, na manta sunan fim din. To wannan abin da shi na san shi for a very long time, da shi na san shi, kwazon shi, son mutane, faran faran, baya faɗa da kowa, da mutunci da kamalarsa. Yana ɗaya daga cikin mutanen da muke respecting, muke ganin girman su a industry.
Mutumin kirki ne, kowa zai gaya muku wannan. Ya ƙara magana. Nura ba abin da ni ban taɓa jin wani ya ce wai ga abin da Nura ya musu ba. Ni dai wallahi ban taɓa ji. Da wasa da dariya da shi kenan. Duk wanda zai ma magana sa ɗaya zai gaya min mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, mutumin kirki.
Allah ya gafarta masa.
Nura, sai dai mu ce Allah ya ji kan Nura Sharu, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahama mishi, Allah ya yafe mishi. Ubangiji Allah ya sa halin shi na gari ya bi shi, Allah kuma ya duba iyalin shi da ya bari. Sannan ni dai a iya zamana da Nura, gaskiya wallahi ba zan ce ga wani abu nashi bakin hali ba, ban sani ba.
Dama mutum da ya rasu a cikin 10 za ka je halayyar shi zai fita. Ko da karya ne, in ka ji mutane da yawa suna cewa mutumin kirki ne, to alama ne cewa mutumin kirki ne. Balle ma ba karya aka yi ba, mutumin kirki ne. Mu da abin da muke fata, gidan da ya samu a can, ya tarar a can, ya fi wanda ya bari a duniya.
Idan har za ka ce mutum ɗan adam ya yi koyi da Sharu, sai dai ka ce ya yi koyi da haƙurin Sharu, saboda duk mutum da ya ambaci Sharu sai ya ambaci haƙuri, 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 haƙuri. Baka taɓa ganin ɓacin ransa ba, baka taɓa ganin abokin faɗansa ba. Duk abin da zaka yi da Sharu sai ya haɗe. Sannan Sharu, abin da mutum yake cewa fixer ne, problem solver ne. Duk sa'in da matsala ta faru a masana'antar mu, idan kana buƙatar a kawo maka solution, to Sharu zai kawo maka wani solution nan. Duk sa'in da wani abu ya faru da kaga Sharu in yayi shiru, yayi dariya, ya ce ina zuwa, barin gani, wani abin ya ƙare.
Nura ya rasu, shi ma yana kan wannan ƙadamin. Kowanne mutum yana son mu'amala da shi, yana son mu'amala da shi. Kuma kowanne kamfani ya shiga, sai kaga kokawa ake a kansa, wani yana neman ya ƙwace shi, wani yana neman ya ƙwace shi. Shine na ji daɗi, shine gari ba na saba ba. Inda ya zauna daɗin ne ifi na ragowar guraren, amma ko kuma ƙaddararsa aka. Amma Nura ba da maƙiyi, Nura ba shi da wani abokin faɗa, Nura ba shi da wani abokin. In kai mana maganar da bata yi wa Nura ba, zai ma dariya. Haka marigayi yake.
Kullum Nura, duk abin da ake ko aka yi aka bata mai rai, abin da zai ce: da kowa za mu rabu lafiya, lafiya za mu rabu da kowa. To wannan kalmarsa ce. Nura yana da haƙuri. Tsawon shekara 17 ko 18 da muke da shi, Nura bai taɓa fushi ba, Nura bai taɓa ɓacin rai ba. Kuma shi akwai wata kalma ta Turanci da ake cewa problem solver. To shi Nura problem solver ne. A koda yaushe idan ka gan shi, a ƙoƙarin warware matsalar mutane yake. Shine mutum ƙwaya ɗaya tilo da muke tare da shi a masana'anta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya ji kan Nura Sharu, Allah ya ji kan Nura Sharu, Allah ya ji kan Nura Sharu. Mun yi babban rashi. Producer ne wanda ba shi da fushi. Duk yadda ka kai da zafi, ba zai kula ka ba.
Zai zo ya tashe mu lokacin aiki, ya ce to kowa ya tashi ya shirya ga gurin aiki. In ma baka shirya ba zai damu ba, zai ƙara zuwa ya tsaya sai ya ga ka tashi, ba zai yi fushi ba, zai yi dariya. Ko abin fushi aka yi, ka masa laifi, sai dai ya yi dariya ya kau da kai. To ban san dai me zan ce ba. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, halinsa na gari ya bi shi, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya dubi bayansa, Allah ya dubi bayansa, Allah ya dubi. Mun yi babban rashi a industry.